Ko yin ƙunshin nan, idan kamar uwar gida za ta samu daman koda yin sa a gida, shi ma zai iya taimakawa, tunda kwalliya ne, za ta yi kwalliya a jikinta ma kuma wacce ta iya yin sa a gida. Menene za mu iya ƙarin bayani akan haka?
Sosai. Sai ni yanzu idan aka ce kamar yanzu ƙunshi, ƙunshi baya buƙatan cewa mutum sai ya tsaya ya jira wanda zai mishi ƙunshi, saboda an samu ci gaba. Ci gaban me aka samu? Wannan salatif ɗin da ake yi yanzu, zaki ga masu abin nan Salatif da ya baki wannan da ake ƙunshi da shi, zaki ga yanzu kusan ya samu ci gaban da ana zana shi, flowers ake zana kala kala, wanda idan Eh, za a zana shi.
Shi ya yake salatif ɗin nan? Da shi salatif ɗin.
Yankakke zaki gan shi.
Yankakke zaki gan shi jahiz.
Kawai siya zaka
wanda ake yin amfani da shi a lallen nan na gargajiya ja. Zaki ga yanzu ya samu ci gaba. Irin flower nan da ake yi baki, irin shi ake zanawa.
Wato yanzu uwar gida ta samu sauƙi, sai dai kawai ta sai salatif ɗin ta saka, ba sai ta je ma gidan ƙunshi ko kuma jiran
Ta samu sauƙi. Sosai sosai, ko kuma sai an zo mata ba.
Ta kira an zo an mata ba.
Lura da cewa yanzu masu kunshin ma ba samun sa ake yi ba. So kin ga za ta iya siyan wannan salatif idan ta siye shi, za ta manna shi a cikin ta.
Ta yi shi da kanta.
Za ta manna shi kamar flower. Idan kika gan shi, ba za ki iya taba bambance shi da wanda aka zo aka zana mata ba. Ta sa shi bakin lallen nan, daman yawanci kwaɓe yake zuwa, sai wanda baya zuwa kwaɓe ma, shi ma a sauƙaƙe cikin minti 1, minti 2 za ta kwaɓa shi.
Shi ma haɗa shi ba wahala ba ne ba.
Shine idan ta sa salatif ɗin, ta zo ta sha, ta sa bakin, kamar yadda wancan lokacin da zai ɗauka yi baki wanda za a zo a zana mata, shi ma wanda za ta sa haka zai ɗauki wannan lokacin. So kin ga ƙunshi ya zama yanzu ya zama an samu ci gaba, ya zo a sauƙaƙe.
A sauƙaƙe, ba sai mata sun
Ba wata wahala da za ta yi ba, ba wani kuɗi za ta kashe ka ba kamar wancan. Misali kamar wancan yanzu, misali a nan Sudan, tana son mai ƙunshi mai kyau, tana buƙatar sai ta cire wani kuɗi mai tsoka da za ta yi wannan ƙunshi.
Kafin nan ta yi shi.
Amma idan ta sai salatif ɗin nan, bai fi ta kashe jinai 20 ba, ta sai ƙunshi, sai ta zo ta yi abinta cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da shi ne ba kuma tare da an ɓata mata lokaci ko kuma
Kuma da kuɗi ba mai yawa ba.
Kuma shi wannan na sellotape ɗin ma ya ma fi daɗewa akan wanda za a zo a zana maka.
akan wanda za a zo a zana.
To ban tare numfashin ku ba, kar uwar gida ta ce sun tsawaita magana akan ƙunshi da lalle da ƙunshi da lalle, kada uwar gida ta ɗauka shi kadai ne tsafta ko ado ko kwalliya. Me za kuma ku iya ta gaya mana tattare da kamar gyaran jiki, gyaran kaya, gyaran gida, duka yana daga cikin kwalliya da tsafta da ado.
Ai sai in ce wannan abu ne mai girman gaske.
Eh. To ai shi sa gwanda mu taba kan uwar gida ta ga kamar kwalliya da ƙunshi shi
Shi ne ai.
Ƙunshi da kitso shi ne kaɗai ado da kwalliya.
kadai ne yawa shi kadai ne ado a tattare da ita.
Kwarai. To kamar yadda muka faɗa, ado da kwalliya yana ba da gudunmawa sosai akan ado shi kan shi adon da kuma kwalliya, sannan kuma da tsafta. Kusan ɓangare ne mai girma daga cikin abubuwan da suka shafi tsafta a matsayin mace dai, mace mata aure. So za mu iya ƙara mu ce gyaran jiki. Gyaran jiki kamar me da me? Kayan jiki yanzu an samu su dilka, su halawa,
Kamar su su halawa.
Tabbas.
Su menene. Dilkan nan ma gashi yanzu ci gaban da aka samu, ana samun ta a jahiz.
Eh, tana zuwa dai hakan nan.
Ba ta buƙatar wani shirye, tana zuwa a kawai abinda mutum yake buƙata ya siyo ta a kanti ya zo ya yi amfani da ita.
Da shi a gida.
Maimakon da mutum sai ya siyo dilka ya zo ya sa mata su kurkum, su kwai, su madara. Kin ga yana ɗaukar lokaci, wanda uwar gida za ta ga yana ɓata mata lokaci.
Ta mata lokaci.
Amma yanzu wannan jahiz kawai za ta siyo shi ne ta zo ta gyara jikinta da shi.
Shikenan.
A sauƙaƙe, ba ta buƙatar sai ta kira wani ya zo ya mata.
Wani ya zo ya yi mata. To Malama Samira, dangane da kuma gyaran gida da kuma tsaftar yara da kuma kula da tsaftar mai gida shi kanshi, shi ma me za a yi wa uwar gida ƙarin bayani akai?
Eh to. Akwai wasu matan da zaki ga gaskiya sun fi ba ma jikinsu mahimmanci akan gyaran inda suke.
Yara, eh.
Eh, da yaran da kuma inda suke. Wata macen zaki ganta gaskiya za ta gyara jikinta, za ta yi fes fes, amma idan kika shiga ɗakinta ko ruwa ma ba za ki iya sha ba.
Wallahi ka saboda tsabar ƙazanta.
Saboda tsabar ƙazanta.
Gaskiya.
'Ya'yanta ko ba ma a ma magana.
Ba ma mata aure ba yanzu har 'yan mata.
Eh.
Kusan sai in ce
To ai 'yan mata sai in za su fita ma suke kwalliya, su yi waye, su yi wa a shafa su
Sai dai an za a fita a yi wanka, a yi wanka, a yi kwalliya, eh.
Wata fa in kika je ɗakin ta, ina ga ba ruwa ba ko kafa ba za ki iya sa a ciki ba, tsabar ƙazanta da take da shi.
hoda, Tsabar
To uwar gida ne ya kamata a ce waɗanda suke gida har da 'yan mata sun ji wannan shiri namu na yau, sun kuma gyara, ko in ce su gyara akan wanda suke yi, saboda bai kamata a ce mata ma a ce ko mata aure uwar gida a ce gidanta ko mahallinta yana da ƙazanta ko yara suna da ƙazanta, amma kuma ita ta yi kwalliya.
Wannan Sosai, sosai. Ko ƙazanta.
Ta yi kwalliya.
Shi yasa ai yanzu Hausa suke cewa ba a neman mace ranar sallah, saboda duk ƙazantar mace zaki ga ranar sallah ta yi
Bai kamata ba.
Ranar sallah ta yi fes fes, ta yi ado, yawwa.
Sallah ta yi ado, ta fita daban.
To kin ga, to don haka mace in ce sai tana buƙatar bayan ado da kwalliya da za ta yi ta gyara jikinta, tana buƙatar ta gyara ce mahallinta.
Gaskiya ne.
Muhalli.